Assalamu alaikum maza da mata. Sunana Ayuba Yunusa, wanda a fi sani da Mai Kalamai. Wannan bidiyon na yi shi ne musamman zuwa ga celebrity mu na arewa, manya-manya nake magana kai. Comedians din, actors din da kuma artists din. Me yasa ba ku iya taimaka mana cikin sauki? Komai ku ce sai mun biya muku. Ku sani ba, matsayin da kuke a yau ba ku kai kanku ba. Allah ne ya kai ku, kuma me ta sanadiyan wani. Ko ka sha wahala, eh kai ko da ka daga a kanka kafin ka zama abin da ka zama yau, wallahi ku sani cewa dole wani ne ya sanadiyan ka kai inda ka kai yau. Amma me, ko da hoto ne yanzu za ka yi post a Instagram ko Facebook ko wani abu ko YouTube, ka ce wani babba ya dan taya ka, ya dan ma sharing dai, zai ce wallahi sai ka biya shi. Ba aikin banza. Kuma kusan cewa me, wannan creativity da muke da shi ya kamata ya zama abin alfahari ne a gare ku, tunda me, mu muna kallon ku a matsayin manyan mu, muna kallon ku a matsayin mentors din mu, a matsayin pillars din mu. Amma me, duk sanda me muke neman ku taimaka mana, sai mu ji wani sanyin gwiwa, domin me, muna tunanin cewa idan baka da kuɗi fa, in babu wani romo-romo a cikinka, babu ma wani celebrity ma da zai kalle ka a matsayin mai wani mutum mai mahimmanci. Idan kuma za a yi la'akari da manyan-manyan celebrity na kudu, wanda da zarar sun ga cewa matashi yana da creativity, is well educated, kai ko you are not educated, once you are what you are, you have a creative mind, they will draw you to their body, what they will support you to express, to exploit the what the talent you have on you. So da me, shi ma wannan ya zama su cewa me, wani additional content ne to their image, domin me, duk sanda suka zama wani abu, wannan da suka daga bai taɓa mantawa da su ba. Don Jazzy is an example to almost all the world. Kowa ya san cewa Don Jazzy babban wannan ne, babban artist ne. Mutane nawa ya daga ta kudu wanda yake aiki da su, yara yara wanda yau sun yi suna, su ma suna daga wasu. To kuwa ba kishi da haka ne ku manya-manyan artists na arewa, comedians na arewa, actors na arewa, ku ga cewa eh, kuma yau kun daga wayansu, ana alfahari da ku. Abu kaɗan ne fa za ka yi ma mutum, wallahi darajan ka ya karu. Kuma abu kaɗan ne za ka yi ma mutum a yau a ce ya sha kwana wanda bai taɓa mantawa da kai ba. Dan Allah dan Annabi, muna roƙonku ku cire wannan son zuciya, ku taimaka ma wanda suke ƙasa da ku. Ba mu face dole ba, amma mai kusa ne cewa wallahi komai yana da sila a rayuwa. That is all I have to say to you. Kawai me, abun ne yana cin mana tuwo a ƙwarya, kuma manya-manya da ku da muke gadara a arewa, domin me, dole fa before you become someone, you have to go through somebody. Thank you very much.
Na ga kullum da safe in ka tashi kana shan ruwa. Yau kuma sai na ga baka sha ba. Shi yasa na kawo maka. Ko na yi laifi ne?
Kawai bana buƙatar sha ne, shi yasa kika ga ban sha ba. Ina fatan kin gane.
Eh, to me kake so in girka maka?
A ina son a girka min wani abu, ai da na tambaye ki. Ko da na san girka min.
Kana buƙatar fira ne in taya ka fira?
Ko kaɗan, saboda wayata ta fi min ke. Ina nishaɗi sosai a wayata ba kamar ke ba. Ki tashi ki tafi ki bani waje, bana son ganin ki. Na ce ki tashi ki tafi mana. Ke? Me yake a nan ke tsaya kina unguwa? Ba tambayar ki nake yi ba.
Dan Allah, in wani laifi ne maka, na ga kwana biyu ka canza mun, ka yafe mu.
Ba laifin da kika yi min, ni ba abin da kika yi min, kawai ni haka yanayi na ya haka hali na yake. Ku kenan ku mata ku burin ku kullum a dinga sake muku. In kika ga na abu bana buƙata ne kawai, sai ki zo ki zauna a nan kina kuka. In wani ya shigo sai ya tunanin wani abu nake miki, me nake miki?
Irin matan nan munafukai ne wallahi. Ki tashi ki wuce. Ki tashi ki shiga ciki na ce. Ko ba ta miki rai. Ba ki tashi ba ko sai na tattaka ki. Hello? Okay. To suna ina? A, daga yan musu kasu. A, kai, na ni ba na son wani abu wallahi. Kawai su tsaya su fahimci juna sai abu yadda ya kamata. Okay. Ba matsala. A wannan yarinyar fa ta haɗu gaskiya ta yi. Ta mun. Eh, ina ga zan zo. Gaskiya zan kakka damu. Eh, ko hotel ne ba sai a kama ba. To ba matsala insha Allah. Eh, ina zuwa.
Assalamu alaikum.
Malam, lafiya?
Ya kake, ya kwana biyu?
Na ganka a cikin gidana, me
Eh, ba gane ni ba kenan.
Waye?
Ai ni kawun Bilkisu ne ai. Na zo daga can garin ai.
Kawunta kamar ya?
Eh, kawunta ne, ba ka gane ni ba. Lokacin da kake zuwa nan taɗi wajen ta muna haɗuwa da kaya muna gaisawa. Ba ni ne ma ne waliyin ta yi. Na aurenta da aka yi ba. Ai ka san dama ni kawai na zo ne domin ga lafiyarta kuma mu gaisa. Da ku dai shi
Wa alaikum salam.
Kawuna ne fa.
Kawunki? To kawai haka kawai sai zai dinga zuwa mana gida, me ya faru?
Ya kike, kina nan lafiya ne ko?
Kuma ba a gaya mun zai zo ba, kawai sai in zo in ga ƙato cikin gida.
A'a, kamar ya kuma ni fa kawunta ne fa. Kuma dan na zo gidanka kuma har ka ce kuma wani wai ka ga ƙato ciki kuma sai an gaya maka. Ni ne fa waliyin ta fa, na gaya ma kuma.
To ba an ɗaura auren ba kuma me kawai wata ɗaya da yin aure sai ku fama zuwa mutum gida in banda san abin nan? Kawai ni shigowa ne da ganka kin kin a cikin falo. Ai sai ka kira ta sai ku tsaya ƙofar gida sai ku yi magana za ku sai ku ce ba ya ka shigo falo ka zauna ba.
Haba kai ko malam, wannan irin magana ne kake yi haka? A matsayina na mahaifinta ko kai aka kira ni uba ne tunda ni mahaifinta ne. Ka gani? Amma kana faɗin irin wayannan maganganu, me yake faruwa ne haka?
To yanzu ka zo kun gaisa ba sai ka tashi ka tafi ai ko?
Haba.
Na ce kan da ka zo kun gaisa sai ka tashi ka tafi ko tunda ba gida
A'a, ba sai ka mun wulaƙanci ba. Kaga
Dan girman Allah ka kar ka tafi. In ni kana min dan Allah ka raga musu.
Ni ba wani kawunki ko wani da Allah ya wuce ba mu waje.
A'a, kin gane ba zan raba ki da mijinki ba. Kin gane ko riƙe su, bikin ga tafiya na kawai.
Wani wari ma ya in kin gama kuka ta tashi.
Kaga malam, dan Allah dan Annabi ka daina bina. Ni fa ba irin matan da kake tunani ba ne, ka gane?
Taimakawa zaki ki bani namban wayar ki kuma ki mun kwatancen gidan ku kawai in zo mu magana.
Shikenan. Kawo wayanka.
Ha?
Wayarka.
Faɗa min kawai zan haddace.
Gaskiya sai ka ban wayarka zan baka lambar waya.
Wannan kin gane wannan wayar ba wai da ita nake amfani ba, ta ƙanina ce na ɗauko.
Na yi playing character mai suna Abubakar a cikin wannan fim na 'Yan Ƙarya. Abubakar wani mutum ne da yake hangen kansa ko yake kai kansa inda Allah bai kai shi ba. Yana son rayuwa while kuma shi ba kowa ba ne, bai da kusisi. Labari ne da yake cike da darussa, yana nuna ma matasa ko in ce al'umma gaba ɗaya cewa su yi haƙuri su zauna iya inda Allah ya aje su. Idan suna buƙatar wani abu na rufin asiri to su tashi su nemi kansu, su nemi halal ɗinsu. Wannan abin da fim yake koyarwa kai tsaye kenan. Gaskiya suna sane ne da yawa. Akwai wani wuri da Malam Abubakar ya je da wayar shi da ɗaurin kyauro a ciki, ya Yake yana wata budurwa ta ƙoƙarin ya bata number, ya rasa yadda zai yi dai haka ya fito ya cillar da wayar. Akwai wani scene still daban kuma da wani buzu wanda duk tare suke aiki da buzu da shi abokin Abubakar ɗin aka yi na shayi. So akwai sina-sinai gaskiya da yawa da kusan duk sun burge ni, ko ban sani ba ko don ni ban cika play role ɗin comic role haka ba ne. Lallai yawancin sina-sinan sun burge. Dan na ji daban gaskiya, saboda jaruman da suke cikin fim ɗin mazan guda biyu ko uku sun saba da irin wannan karakter. To kai switching daga wancan role ɗin da aka saba gani na maybe cikin fure ko ina dambe, sai zama mun wani abu daban. Amma alhamdulillahi na samu haɗin kan daraktan, ya juya ni yadda ya kamata, kuma su ma jaruman sun taimake ni wurin flowing abin da director ke so.